Da mun shirya huɗuba ta ruwan sama, sai muka ga garin ya washe, muka ce bari mu ɗauki mutane sai yadda hali yake. Da mun shirya shafi ɗaya saboda muna tsoron kada ruwa ya zo ya ta jika mutane. To huɗubar mu abinda take magana shine mutanen da Allah ya fi so. Abinda za ka yi ƙoƙari shine ka yi ƙoƙari ka saka kanka cikin waɗanda Allah ya fi so. Domin Allah yana son ka, duk wannan wahalar da ake sha, ta in ka mutu ka huta. Don haka kowa ya ƙoƙari ya saka kansa cikin waɗanda Allah ya fi so. Kada ka kai kanka cikin waɗanda Allah yake gaba da su. Wala Allah kuma wata huɗubar ta zo maka da mutanen da Allah ya fi ƙi, ka nemi tsari daga wannan. Wannan ita ce taken huɗubar, shine mutanen da Allah ya fi son su a duniya da lahira. Allah ka sa mu cikin su. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya zaɓi wasu zaɓaɓɓun bayi ya ce yana son su, ya sarrafa zukatansu zuwa ga yi ma Allah ɗa'a da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Cikin dare da rana suna godiya ma Allah, suna aiki ma shi Allah yana bibiyar su da soyayyarsa. Muna gode masa, tsarki ya tabbata gare shi. Muna yi masa godiya, godiya ta waɗanda suke masu gode masa, masu biyayya gare shi. Muna shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda shi ke juyar da zukata da idanuwa gaba ɗaya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, zaɓaɓɓensa kuma zaɓin ba zaɓaɓɓu. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da alayensa tsarkakakku waɗanda suka fi kowa tsarki, tare da sahabbansa waɗanda suke zaɓaɓɓu, da kuma dukkan waɗanda suka bi tsarinsa wato matuƙar wuni da dare. Wannan suka koyi tare da waɗannan bayin Allah har zuwa ranar tabbatuwa. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku ji tsoron wani wuni da za a mayar da ku zuwa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'annan Allah zai cika ma kowace rai abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba. Bayan haka, ya ku bayin Allah, matuƙar shi mutum musulmi gayarsa da ƙarshensa da matuƙar ƙololuwar burinsa shi ne Allah ya yarda da shi ya kuma so shi. Wannan da wannan hanya ɗin ce kaɗai yake iya samun cin nasara. Don kaiwa ga irin wannan hali na wannan matuƙa da ta kai matuƙa wajen ɗaukaka, Allah ya so ka yarda da kai, babu makawa mutum musulmi ya sani da su wane ne ya kamata ya koyi, su waye kuma ya kamata ya ɗabi'antu da ɗabi'arsu, su wane ne ya kamata ya aiki irin nasu, su waye ne ya kamata ɗabi'arsu ta tabbata cikin ɗabi'unsa har lokacin da zai zamanto mai girma mai daraja cikin ɗaya daga cikin irin waɗancan bayin Allah. Ya kasance daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, Allah, ina roƙonka soyayyarka a kaina, kuma ina son ka sanya mun son wadda duk kake so ya Allah, sannan ka sanya mun son aikin da zai kusanta ni zuwa ga soyayyarka ya Allah. Wannan yana daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maganar mu a yau shine za mu yi magana akan mutanen da Allah ya fi son su a cikin al'umma, kuma yake son aikin su, kuma yake son ɗabi'unsu,
yake son hali irin nasu. Don haka ma ya rage maka kai musulmi ka zamanto da irinsu, ka zamanto da hali irin nasu, ka zamanto da aiki irin nasu, ka ɗabi'antu da ɗabi'unsu domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya soka. Allah yana son masu kyautatawa. Da yawa daga cikinmu ba su kyautatawa, ko an kyautata musu ba su kyautatawa. Burinsu shine su ɓata, burinsu shine su yi ɓacal. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta waɗanda Allah yake so. Allah yana son mutanen da suke kyautatawa. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa lalle Allah yana son masu kyautatawa. Allah tsarki ya tabbata gare shi yana cewa lalle ni Allah ba zan tozarta ladan waɗanda suka kyautata ba. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah mai kyautawa ne kuma yana son kyautawa. Don haka Allah mai kyautawa ne yana son kyautawa.
Ka zamanto mai kyautawa, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ka. Allah yana son masu taƙawa. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa Allah yana son masu tsoronsa. Kada ka zamanto baka jin tsoron Allah, kana keta dokokin Ubangiji yadda ka ga dama, kana yin abin da ka ga dama. So Allah baya son waɗanda suke aikata abin da suka ga dama. Allah yana son mutanen da suke jin tsoron Allah. Idan ya so su, sai ya shigar da su aljannarsa, sannan ya sama musu karama da mutunci da girmamawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son masu tawakkuli da dogaro gare shi. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa lalle Allah yana son masu tawakkuli, masu dogaro gare shi, masu dogaro zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba masu camfi da tsafi, waɗanda duk abin da ya same su sai sun ɗora ma wani. Su ba su yarda akwai ƙaddara daga wajen Ubangiji. Suna da camfi, suna da bokaye, suna da wasu abubuwa munana. Allah yana son masu dogaro zuwa gare shi. Waɗanda duk suka dogara zuwa gare shi suna da karama da mutunci da girmamawa a wannan duniya. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa wanda ya dogara ga Allah, na isan masa daga kowane irin abu, yana da ni'ima ɗoɗar wacce take dabbatacciya a wannan duniya da kuma lahira. Yana faɗi a wani gurin yana cewa babu wani abu a wajen Allah na alheri wanda yake da wanzuwa ga masu imani kamar waɗanda suka zamanto suna dogaro da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana cewa yana son masu haƙuri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce ina son masu haƙuri, su ne waɗanda suke haƙuri akan ibadata, su ne waɗanda suke haƙuri ba su saɓa mun, su ne waɗanda suke haƙuri akan sha'awa da ta dame su, suna haƙuri, suna kuma yin haƙuri akan musifar da ta same su da bala'o'i iri daban-daban. Allah ya ce ina cika ladansu ba tare da lissafi ba. Ba waɗanda suke gajiyawa idan wani abu ya faru su ta ihu da koke-koke, waɗanda ba zai musu amfani ba, ba zai amfane su ba, ba zai fitar da su ba daga cikin damuwar da suke ciki. Ka zamanto mai haƙuri, Allah yana son masu haƙuri. Allah yana son masu bibiyar manzon Allah, ba masu bibiyar shaiɗan ba. Allah yana son masu bibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan dukkan ɗabi'unsa, kamar yadda watakila wani yake bibiyar halayyar mutane ko a Facebook ko a wani al'amari sai ya gano laifinsu. Su ba haka suke ba, suna bibiya ne ga manzon Allah, ya manzon Allah yake aiki su aikata, ya manzon Allah ya ce su yi su yi, ya manzon Allah ya hane su su hannu, ya manzon Allah ya yi haƙuri. Don haka suna bibiyar manzon Allah. Irin waɗannan mutane Allah yana son su. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ka gaya musu in kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya so ku ya gafarta muku zunubanku. Su ne waɗanda suke bibiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna tafiya akan tsarin manzon Allah, ba sa ƙage-ƙagen bid'o'i cikin addini. Saboda haka suna bibiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah yana son mutane masu adalci, ba waɗanda suke azzalumai, waɗanda ba su son adalci, ba su adalci ga matansu, ba su adalci ga 'ya'yansu, ba su adalci ga al'umma, ba su adalci ga talakawansu. Allah baya son irin waɗannan mutane. Allah yana son masu yin adalci akan al'umma. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce yana son masu yin adalci. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa masu adalci a gun Allah ranar tashin alkiyama suna kan wasu mimbarori masu haske, mimbarorin kuma suna damar Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka, tare da cewa dukkan hannayen Allah dama ne. Su ne waɗanda suke yin adalci cikin hukunci, ko da an musu wani abu suna yin adalci, ba sa faɗan abin da suka ga dama sai sun tabbatar akan mutane. Suna adalci cikin iyalansu, suna adalci cikin waɗanda suka jibinci al'amarinsu. Su ne waɗanda suke hukunci a tsakanin mutane da adalci. Su ne masu yin adalci da gaskiya da kuma adalci. Allah yana son irin waɗannan bayin Allah. Allah yana son masu yawan tuba, masu tsarkakuwa daga barin shirka, masu tsarkakuwa daga barin zunubai. Allah baya son waɗanda suke ba sa tuba in sun aikata zunubi.
Kuma ba sa son tsarkake zukatansu. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa lallai Allah yana son masu yawan tuba, yana son masu yawan tsarki. Su ne waɗanda suke da kwaɗayi akan tsaftar jiki da kuma tsaftar zuciyarsu da tsaftar muhallinsu da tsaftar dukiyarsu da tsaftar abin da za su ci a cikin cikinsu, domin wannan yana daga cikin imani. Ɗan adam ya tsarkake zuciyarsa daga barin shirka, daga dattin zunubai, daga dattin abin sha'awa, daga dukkan wasu abubuwa da ba su dace ba. Sannan ya tsarkake ibadarsa, ya tsarkake muhallinsa, ya tsarkake dukiyarsa, ya tsarkake abin da zai saka a cikin cikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son mutanen da suke kusantarsa da farillansu, yana son mutanen da suke kusantarsa da nafilfili. Ya zo a cikin hadisul qudusi, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wani bawa ba zai kusanta ba zuwa gare ni da wani abu da na fi so tamkar abin da na farlanta a kansa ya zo min da shi. Ba zai gushe ba bawa yana kusanta ta da nafila har sai na saka soyayyarsa ciki na, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana son waɗanda suke kurama, mutanen da suke da karamci da mutunci da kyauta da mutunta al'amarin mutane, ba masu wulaƙanta al'amarin mutane, masu cin mutuncin mutane, ko don mulki, ko don abin da yake hannunsu, ko don mukamai, ba su iya mutunta kowa, suna wulaƙantar da kowa. Allah baya son irin waɗannan mutane. Allah yana son masu karamci, masu mutunci, masu taimaka ma al'umma. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzo yana cewa lallai Allah karimi ne kuma yana son masu karamci. Allah mai bayaswa ne kuma yana son masu bayaswa. Allah yana da karamci da mutuntawa, yana son masu karamci da mutuntawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu tsoronsa, yana son masu wadatar zuci, yana son waɗanda ko sun ɓuya ba sa saba masa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai Allah yana son bawa mai tsoronsa, wadatacce daga abin da Allah ya azurta shi da shi, ba wanda idan ya ɓuya shi kaɗai yake iya saba ma Allah ba. Yana nufin wadatar zuci. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba wadata ba ce yawan tarin kuɗi, abin da ake nufi da wadata ita ce wadatar zuci. Ya ku musulmai, Allah yana son mutum mai kunya, ba maras kunya wanda yake aikata abin da ya ga dama, ya zagi kowa, ya ɓaci kowa, ya yi rasar kunya, ya yi batsa, ya yi duk abin da ya ga dama. Allah baya son irin waɗannan mutane. Allah yana son mai kunya, mai karamci, mai kamewa daga barin shiga mutuncin mutane. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce lallai Allah mabuwayi da ɗaukaka yana son bawan da yake da kunya, kamamme mai kamewa, bai rasar kunya, bai cin mutuncin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah yana son irin wannan mutumin. Allah yana son wanda yake son gamuwa da shi, domin wanda yake son gamuwa da shi, shi yake aikata ayyuka nagartattu, shi ke sallah, shi ke azumi, shi ke zakka, shi ke hajji, shi ke sadar da dukkan abubuwa, shi ke neman gafara a wajen Ubangiji. Wanda duk ya zamanto yana son gamuwa, wato yana yin wannan, babu shakka yana son gamuwa da Allah. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi yana cewa Allah yana faɗin wanda duk yake son gamuwa da Allah, to Allah ma yana son gamuwa da shi. Aisha take cewa, Allah ya da ita, ta ce ya Rasulallah, ba ma son mutuwa. Sai manzon Allah ya ce ba wannan ake nufi ba, wannan abin da ake nufi shine dukkan muminin da mutuwa ta halarto masa, sai Allah ya masa albishir da yardarsa, ya masa albishir da karamarsa. Babu wani abu da ya fi soyuwa a wajen wannan mutumin kamar ya gamu da Allah a wannan lokaci. Wanda da yake son gamuwa da Allah, to Allah shi ma yana son gamuwa da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son wanda yake soyayya dan Allah. Kana son mutum dan Allah, ba dan kuɗi ba, ba dan mukami ba, ba dan matsayi ba, ba dan wani abu ba. Ya zo a cikin hadisul qudusi, Allah yana faɗi cikin wannan hadisi yana cewa soyayya ta ta tabbata ga mutumin da suka yi soyayya dan ni, soyayya ta ta tabbata ga mutumin da ya miƙa soyayyarsa dan ni, soyayya ta ta tabbata ga mutumin da ya ziyarci wani dan ni, soyayya ta tabbata gare shi Wanda ya zamanto suna soyayya dan Allah ma waɗannan masoya suna nan akan mimbari na wani mai haske, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce muna cuɗanya su cikin annabawa da siddiƙai da shahidai a wannan ranar tashin alkiyama. Allah ya ce yana son bawan da yake da sauƙi cikin al'amuransa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah yana son mai saye da sauƙi ya sayar wa mutane da sauƙi. Allah yana son wanda ya saya da sauƙi ya sayarwa da mutane da sauƙi. Allah yana son wanda idan zai yi hukunci yana yin hukunci da sauƙi. Allah yana son irin waɗannan mutane. Allah ya ce ina son wanda ya ce amin. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan kuka tada sallah, ku tsayar da sallah, ku daidaita sahunku, ɗayanku ya wuce ya ja ku cikin sallah. Idan ya yi kabbara, ku yi kabbara. Idan ya karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ku ce amin. Allah zai so ku da wannan abin da za ku yi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son ɗabi'u kyawawa, wasu ɗabi'u guda uku. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana su, yake cewa idan kuna son Allah ya so ku, manzon Allah ya so ku, to ku ba da amanar da aka ba ku. Duk wanda ya ba da amanar da Allah ya bashi, aka bashi amana ya mayar da ita, Allah zai so shi. Ka yi gaskiya cikin zancenka, kada ka yi ƙarya, Allah zai so ka. Ka kyautata ba makwabcin da ya makwabce ka, Allah zai so ka. Mumini mai ƙarfi shine ya fi soyuwa a wajen Allah sama da muminin da yake da rauni. Sai dai manzon Allah ya ce kowanne yana cikin alheri, kuma kowanne yana da buƙatar samun alheri a wajen Ubangiji. Wanda ya fi soyuwa cikin mutane shine wanda ya fi amfanar mutane ko ya fi amfanar iyalansa. Manzo Allah ya faɗa yana cewa cikin mutane wanda ya fi soyuwa a gurin Allah shine wanda ya fi amfanar iyalansa. Da yawa wasu cutar iyalansu suke, su cuci 'ya'yansu, su cuci matansu, su cuci makwabtansu, ba za su gyara ba. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce mafificin bayi wadda na fi so a wadda Allah ya fi so a wajen Allah shine wadda ya fi amfanar iyalan gidansa. Ma'anar wannan, abin da ake nufi da shi, ya fi son iyalansa, matan shi da 'ya'yan shi, wajen kyautata musu, ya kiyaye su daga barin shiga wuta. Da yawa daga cikin wasu suna kallon iyalansu suna aikata aikin shiga wuta, ba za su hana su. Wannan ba ƙauna ba ce. Kuma ya ilmantar da su addini, ya girmantar da su akan addini, ya sa su suna bibiya akan lizimtar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya sauke haƙoƙinsa da Allah ya ɗora masa a kansa nasu, da wajibobin da Allah ya ɗora masa na ciyar da su da sauransu. Da yawa wasu sun ƙi ciyar da iyalai, suna cutar da iyalai. Zai ci abinci a waje, zai bar matansa a ciki, ko ya ba su kwanon masara kawai ya dawo ya zauna, ya ce su nemi yadda za su. Baka sauke wajibinka ba. Kuma Annabi ya ce ya ishe ka girman zunubi ka tozarta wanda Allah ya wajabta ka ciyar da shi, kuma kana da halin yi. Allah yana so daga cikin mutane ya fi son waɗanda suke amfanar da mutane. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mafificin mutane, mafi soyuwa a gurin Allah shine wanda yake amfanar da mutane. Allah yana son wasu bayi daga cikin bayinsa, ya fi son su, su ne waɗanda suka kyautata ɗabi'unsu. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mafificin bawa a gurin Allah da ya fi soyuwa shine wanda ya fi kowa kyawawan ɗabi'u da halayya nagartattu, waɗanda duk suka zauna da shi suna jin daɗi ba tare da cutar da su ba. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ku. Lalle Allah da manzansa suna salati ga manzan Allah. Yace ya ku masu imani, ku yi salati tare da sallamawa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah, ka yi tsira tare da aminci da albarka a bisa banzanka kamar yadda ka yi shi ga Annabi Ibrahim da alayansa. Allah Ubangiji, ka yi aminci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da albarka kamar yadda ka yi ga Annabi Ibrahim, domin kai abin yabo ne, abin jinjina, abin girmamawa ne. Ya Allah, ka yadda da halifofinsa guda huɗu masu shiryaswa, da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, iyayen muminai, da sauran dukkan sahabbai gaba ɗaya.
Da kuma dukkan muminai mazansu da matansu har zuwa ranar sakamako. Muna tare da su da rahamarka ya mafi tausayin masu tausayi. Ya Allah, ka sanya wannan taro ya zamanto taro ne abin girmamawa, abin darajawa a gurinka ya Allah. Ya Allah, ka sanya rabuwar da za mu yi bayan sallah ka sa rabuwa ce wacce ba za mu saba maka ba ya Allah, rabuwa ce ta girmamawa daga gare ka ya Allah. Ya Allah, kada ka bari a cikin mu ko tare da mu wani shaƙi taɓaɓɓe ko wanda aka haramta masa samun lada, kada ka bar shi a cikin mu ya Allah ya cutar da mu. Ya Allah, ka boyar da musulunci da musulmai. Ya Allah, ka ɗayanta safun musulmai su zamanto abu ɗaya. Ya Allah, ka tattara kalmar su ta zamanto akan gaskiya. Ya Allah, ka karya ƙarfin azzalumai. Ya Allah, ka karya ƙarfin azzalumai. Ya Allah, ka karya ƙarfin azzalumai. Ya Allah, ka rubuta aminci da zaman lafiya akan bayinka ya Allah gaba ɗaya. Ya rayayye, ya tsayayye, ya dawwamamme, ya ma'abocin ɗaukaka da karamci, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, kai kaɗai ya Allah. Tsarki ya tabbata gare ka. Muna neman taimakonka, muna kaiwa kukanmu gare ka, muna komawa gare ka, da rahamarka muke neman agajinka ya Allah. Kada ka bar mu mu dogara da kanmu daidai da kiftawar idanu ya Allah, ko abin da yake ƙasa da haka, ko abin da yake sama da haka. Ya Allah, ka kyautata halinmu da sha'anin rayuwarmu gaba ɗaya, ya mai kyautata sha'anin salihai. Ubangiji, ka kyautata rayuwarmu ya Allah. Ya Ubangijinmu ya Allah, ka kiyaye wannan ƙasar tamu, ka buwayar da mu ya Allah a cikinta, ka dawo da ita cikin hayyacinta ya Allah, ka ƙarfafa mu da gaskiya, ka ƙarfafe mu da yin gaskiya ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da ni'imarka a kanmu. Ya Allah, ka ƙarfafa mu da hasken hikimarka ya Allah. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan muwafaƙarka ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye mu da idanuwanka na kiyayewa ya Allah. Ya Allah, ka saukar a kanmu daga albarkar sama. Allah, ka fitar a gare mu daga albarkar ƙasa. Ya Allah, ka yi albarka cikin 'ya'yan itacenmu da gonakanmu ya Allah. Ubangiji, tsirranmu ka sanya musu albarka, dukkan arzukanmu ya Allah ka sanya musu albarka, ya ma'abocin girma da ɗaukaka. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci a jihar Gombe a keɓance ya Allah, da Najeriya gaba ɗaya. Ubangiji, muna roƙonka ka yi gafara ga muminai maza da kuma muminai mata, da musulmai maza da kuma musulmai mata, rayayyu daga cikinsu ko matattu, domin kai Allah mai ji ne idan an kira ka, mai amsawa ne in an roƙe ka. Ya Allah, ka amsa mana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu.